أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sira da za mu yi yau ga shi sira ne wanda yake mun fara can muka yi magana game da cewa dukkan mutum da zai samu ɗaukaka, zai samu matsayi, mai shin nan idan aka bincika za a samu na mace tsayayya tare da shi. Da muka ɗauko labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka yi magana cewa wannan mace ita ce Khadija a wurin manzon Allah. Wannan mace ita ce Khadija, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka yi magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Khadija a lokacin da Khadija ke shekara, a lokacin da manzon Allah ke shekara 25. Saboda shi irin soyayyan da manzon Allah ya gwada da Khadija soyayya ne na matasa wanda yake ya samu shekara 25. Ba soyayya na hushi ba, ba kuma soyayya na walakanci ba, ba kuma soyayya na irin matasan yanzu, wasu matasan yanzu ba, ba duka ba, ba kuma soyayya na irin matasan yanzu ba. Manzon Allah ne kamar yadda muka sani, idan ya zo wurin kyautata da iyalanmu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gagara misali da kowa ya kamata ya yi kwaikwayi da shi. Manzon Allah na ce muna khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, kamar yadda muka faɗi, fiyayyenku duka shine wanda ya fi kyautata da iyalansa. Manzon Allah ya ce na fi ku duka kyautata da iyalaina. Gaskiya ne Khadija, kamar yadda muka faɗi, ita ne na macin da ta tsaya tare da manzon Allah a lokacin da manzon Allah ya samu annabci. Amma akwai kuma wata na mace guda da ta tsaya tare da manzon Allah lokacin da manzon Allah ya samu annabci. Wannan mace ita ce iyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fatima, diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana cikin matan da suka tsaya tare da manzon Allah lokacin da manzon Allah ya samu na annabci. Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu soyayyan uwa da ɗa ba, bai samu wannan soyayya ba. Sannan kuma yaransa duka da aka haifa duka suka bar duniya, wanda suka saura ita ce Zainabu, yaya take da Fatima. Zainab ta zo sannan Fatima, ita ce Zainab da Fatima radiyallahu anhuma, Allah radiyallahu anhuma. Manzon Allah ya gwada musu soyayya. Zainabu ta auri Abul As ibn Arabi, ta auri wannan ake kira Abul As. Abul Asi dan wa yake da Khadija, cikin turanci su ne nephew, dan wa yake da Khadija, nephew Khadija ne. Sai aka musu auren gida da ɗiyan manzon Allah Zainab. Ita Zainabu ta bar duniya, manzon Allah na da rai, wanda ta saura ita ce, ya sunanta, ita ce Fatima. Kamar yadda muka sani, shi uba a lokacin da uba zai fita ya tafi aiki, ya tafi ya gaji wurin aiki. Wani lokaci kana zuwa wurin aiki damuwa, kaga ka damu, wani stress, damuwa haka duka biya dame ka. Bayan ka ƙare aiki she ka zo gida, da ka zo gida She iyanka su zo su maka marhaba. Marhaban da yaran ga za su zo su maka, su rungume ka, wannan kawai yana kwantar maka da hankali, ya cire maka damuwanka, ya cire maka gajiyanka. Yara idan suka zo, ka fito ka zo suka kama ka, wannan yana cire maka gajiya, yana cire maka kuma damuwa. Wannan moment, wannan lokaci, ba abin da ya fi kaman kai uba ka fita ka komo yaranka su zo su rungume ka, ba abin da ya fi haka nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan soyayya da ke tsakanin uba da uwa, uba da ɗiya. Wannan soyayya shine soyayyar da ke tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗiyansa Fatima. Saboda shi mu yi siran ga mu ƙare sira ba tare da mun ambaci Fatima ba, ba mu yi da siran manzon Allah adalci ba. Bai kamata mu kawo siran manzon Allah mu kiran sunan Fatima ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Muka yi haka nan ba mu yi da sira adalci ba. Hausawa na ce muna wai mai son uba sai dai ya so ɗan ɗaɗai. Saboda shi duk wanda ke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya gwada soyayyansa da Fatima, domin Fatima tana cikin Ahlul Bait, tana cikin Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi. Manzon Allah ya kamata ka so diyan manzon Allah Fatima. Akan haka yau siran mu zai tsaya kan Fatima, mu yi magana game da Fatima. Abdullahi bin Mas'udu, me yasa na yi wanga magana game da cewa Fatima da tana cikin matan nan da suke tsaye game bayan manzon Allah da lokacin manzon Allah ya samu annabci? Muka koma muka duba hadisin nan na Abdura hatta sajada nabiyu, mafi shaƙiyin da ke cikin su she ya ce shi yayi, she ya tafi ya ya kawo tumbin raƙumi, ya zo da ya zo she suka jira sai da mai shi tsakanin da tumbin sha jarabe ta ja nan suna kafaɗan su mana taɓa kafaɗa tsanani matu tamika wa anhuma, Allah ya yarda da su. Fatima rana guda ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ke ba da wanga labari. Manzon Allah kamar yadda muka sani ya tashi ya sumbance ta, ya tashi ya rungume ta, ya mata marhaba, ya bari ta zauna. Dan shi manzon Allah ya karkato lokacin Aisha na wurin, manzon Allah ya karkato zuwa ga kunnin Fatima a asirce, she ce da gaya da Fatima wani magana. She Fatima ta fara kuka. Sai Aisha abin na bata mamaki, ga soyayyan uba da diya. She Aisha abin ya bata mamaki, she faqultu laha, Aisha ta ce faqultu laha, she ta ce da Fatima, lima tabkina, me yasa kike kuka? Dama mutum idan an samu mutum na kuka yana da wuya ka tambaye mai kuka me yasa kike kuka, me shi ya ba da jawabi. Sai bata bayar da jawabi ba. Sai manzon Allah kuma ya sake komowa a asirce cikin kunninta. Faqultu, Aisha na ce ma ra'aitu kal yawmi, she yayi magana, da yayi magana ya sake yin wani magana a asirce cikin kunninta, she kuma ga she Fatima ta fara dariya. Ah, she abin ya ba Aisha mamaki, ta ce a'a. Faƙultu, Aisha ta ce, na ce ma ra'aitu kal yawmi farahan aqraba min huzni, ya ce tunda nake banda yau ban taba ganin farin ciki ya zamo mafi kusanta da bakin ciki ba. Ga mutum yana cikin bakin ciki yana kuka, nan da nan kuma mai shin nan gashi kuma ya sake ya fara dariya ba. Shi abin ya bata mamaki. Fasa altuha, sai Nana Aisha ta ce amma kala, she ta tambaye Fatima na Aisha matan manzon Allah, she ta tambaye lokacin Khadija ba ta nan, ta bar duniya. Fasa altuha amma kala, she ta tambaye a dama manzon Allah ya bar duniya. Ai wani mistake cikin alƙur'ani banta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi idan shawara ya zo na mace tana neman na mace ƴar uwanta da za ta mata shawara, ba ta da wannan duka. To wanga lokaci Sayyidina Aliyu ya so ya ƙara mata, ya samu mata ya ƙara. Sayyidina Aliyu da zai nemi mata ya ƙara, wa Sayyidina Aliyu, wani mata Sayyidina Aliyu ya te zai ke son ya ƙara? Sayyidina Aliyu bai ga wata da ta bashi sha'awa ba, shediyan Abu Jahal. Abu Jahal, ɗiyan Abu Jahal, Ita ta kama ran Sayyidina Aliyu. Sayyidina Aliyu na son ya aure ta. Abu Jahal da muka yi magana, wanda ya mastermind, wanda yake shine shugaban, aka ɗauki shi tumbin giwan nan aka ɗora bisa kan tumbin raƙumin nan aka ɗora bisa kan manzon Allah. Shi Abu Jahali, diyan shi a wannan lokaci Abu Jahali ya mutu ya bar duniya, diyan shi tana nan kuma wannan lokaci ita kuma diyan ta musulunta. To wannan ita ce wanda Sayyidina Aliyu ya so ya aura ta zamo da Fatima kishiya. Wanga ya yiwu da Fatima ta samu labari ta ji abin da ke tafiya, dama shi abu da ka yi mutane sun ji, yana da wuya asiri ya ɓoyi wani ya ji. Sai Fatima ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce inna qaumaka yatahaddathuna annaka la tagdabu li banatika wa hadha Aliyu nakiha ibnata Abi Jahali. Ta ce mutanenka na magana cikin gari suna cewa ai izan ya zo wurin ɗiyanka kai baka hushi. Bi ma'ana la'alla sun samu labari cewa Sayyidina Aliyu zai aure ɗiyan Abu Jahal, saboda shi manzon Allah bai hushi, ya yarda haka nan. Magana yanda maganan ga ke tafiya kenan. Ina na manzon Allah bai hushi, ya yarda Sayyidina Aliyu ya aure ɗiyan Abu Jahal. Wa haza Aliyu nakihan ibnata Abi Jahal. Shi daga manzon Allah ga Sayyidina Aliyu nan zai aure ɗiyan Abu Jahal. A wannan lokaci da ta ga manzon Allah haka nan, da manzon Allah zai hau kan mumbari ya yi bayar da huɗuba, wannan lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji maganan ga huɗuban da zai sake yi, ya hau bisa kan mumbari. Bayan manzon Allah ya yi tahmidi, ya yi godiya, ya yi tashhidi zuwa ga Allah, sai manzon Allah ya ɗauko wanga magana. Da manzon Allah zai ɗauko wanga magana, manzon Allah bai fara kan cewa ga Sayyidina Aliyu zai auri Fatima ko na ba haka ba. Manzon Allah shi ya ɗauko batun Abul As, Abul As da ke ya aure ita Zainabu diyan manzon Allah babban nan. Sai manzon Allah ya ɗauko labarin Abul As. To me yasa manzon Allah bai ɗauko labarin Sayyidina Aliyu gaba ɗaya ba, shi ya ɗauko labarin Abul As? Da manzon Allah ya ɗauko labarin Abul As, me ya faɗi? Abul As, kamar yadda na gaya muku, shi ya wanke ɗiyan manzon Allah farko Zainab. Wanga lokaci Zainab ta bar duniya kamar yadda muka yi magana, Khadija kuma ta bar duniya. To shi manzon Allah da haka mun bari shi ya ɗauko labarin Abul As, shi ya yabi Abul As, ya ce amma ba'ad, bayan ya yi tahmidi da tashhidi, shi ya ce amma ba'ad fa inni ankahatu Abul As ibn Rabi'i, ya ce na aurar da Abul As diyana abin ga Zainab, na auren mai Zainab, fahaddathani fasadaqani, izan zai duk abin da zai gaya min, duk maganar da zai mini yana gaya mini gaskiya. Wa wa'adani fawafali, kuma alkawalin da ya yi mini duka ya cika a wannan alkawali. Maganar da manzon Allah ya zo ya ɗauko kenan. Muka duba Abul As da Sayyidina Aliyu surukannan manzo, surukai suke ga manzon Allah. Domin Abul As, ina sake faɗi don mu fahimta, shi ke auren Zainab. Zainab ya kake kuma da Fatima. Zainab da Fatima ɗiyan manzon Allah ne. Fatima kuma mijinta ne Sayyidina Aliyu. Saboda shi da manzon Allah ya samu wannan labari, she ya hau bisa kan mumbari, da ya hau bisa kan mumbari, she ya wanga magana, she ya yabi Abul As, ya ce Abul As na auren mai da ɗiyana Zainab, duk magana da Abul As ya mini da'iman yana gaya min gaskiya ne. Idan yayi alkawali yana cika alkawali. Bi ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai aurar da Abul As ɗiyan shi Zainab, da zai aurar da Abu ga Sayyidina Aliyu ɗiyan shi Fatima, sai da ya bar su kai alkawalin cewa ba za su bata musu rai ba, su yi wannan alkawali. Sannan Abul As, tankan Abul As bai bata da Zainab rai ba har Zainab ta bar duniya. Bi ma'ana ya cika alkawalin shi. Saboda shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan yana nufin Sayyidina Umar, Sayyidina Aliyu bai cika alkawalinsa ba. Da Allah ya ce da manzon Allah bai zai wahala, inda manzon Allah ke son ɗiyansa, babu shakka manzon Allah ya bari sun shaida cewa ba za su ɓata da ɗiyan shi rai ba. Saboda shi manzon Allah nan yana gwada shi Sayyidina Aliyu bai cika nashi alkawali ba. Manzon Allah ya yi hushi bisa kan haka. Manzon Allah yana kan mimbari ya ce inna bani Hisham ibn Mugira, ya ce bani Hisham ibn Mugira, bi ma'ana mutanen abin ga kakanni ya sunansu kenan, Babannin shi Abu Jahal kenan, Bani Hisham ibn Mugira. Wanga lokaci, kamar yadda muka faɗi, Abu Jahal ya mutu, domin wanga lokaci muna magana lokacin da musulmai suka ci da Makka nasara. Wannan lokaci an riga an yaƙin Badar, Abu Jahal ya riga ya mutu. Wanga la'alla rafani ƴan uwayen Abu Jahal su ne suka zo su ga manzon Allah game da ɗiyan Abu Jahal. Manzon Allah ya ce inna bani Hisham ibn Mugira ista'azanuni an yunkihu ibnatahum Aliya ibn Abi Talib. Yace banu Hisham ibn diyan Mugira sun nemi izini na su aurar da ɗiyansu su ba Sayyidina Aliyu. Manzon Allah ya ce fala adhanu lakum thumma la adhanu lakum thumma la adhanu lakum. Manzon Allah ya maimaita hasso uku, ya ce ban ba su izini, ban ba su izini, ban ba su izini, ko ba dan ba su izini ba, ba dan ba su izini ba, ba dan ba su izini ba, illa an yuhibba ibn Abi Talibi an yudallika ibnati wa yankiha ibnatahum. Sai dai in Sayyidina Aliyu yana so ya sake Fatima ya saura ya aure ɗiyansu. Manzon Allah ya kiya. Abu uku. Farko ya ce ban ba su izini, ban ba su izini, ban ba su izini. Na biyu kuma ya ce sai dai Sayyidina Aliyu ya sake Fatima ya aure ɗiyansu. Sayyidina Aliyu bai auren, bai yiwuwa Sayyidina Aliyu na tare da Fatima ya aure ɗiyan Abu Jahal, bai yiwuwa haka nan. Ya ce illa an yuhibba ibn Abi Talib an yutallika ibnati wa yankiha ibnatahu fa inna ibnati bid'atun minni. Manzo Allah ya ce diyana Fatima yanki ne daga gare ni, yaribuni ma raba, duk abin da ya dame ta ya dame ni. Kasa akwai babban magana, duk abin da ya dame ta manzo Allah ya ce ya dame ni. Wa yu'dhini ma adaha, duk abin da ya bata mata rai ya bata da ni manzon Allah rai. Saboda shi izan Sayyidina Aliyu zai auri Fatima ya bata da manzon Allah, duk abin da ya bata da Fatima rai ya bata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai. To yanzu maganar da za mu tambaya shine, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana Abi Talib ya aure, ya sun shi aure diyan Abu Jahal? Kan ga Allah na ce muna fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i mathna wa sulasa wa ruba'a. Ko ba haka Allah ya ce ba? Allah ya ce kai kai aure, kai ka aure fiye ɗaya, kai ka aure fiye da biyu. Amma da ya zo kan Fatima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai yiwuwa ya ƙara. Haka nan ne, bai yiwuwa ya ƙara. To yanzu za mu duba hujjoji bisa kan wan, saboda ko da an yi tambaya mutum kana da jawabin da zaka bayar. Na farko mu duba wane ne Abu Jahal kafin mu fara kawo hujjojin. Da cikin hujjan wane ne Abu Jahal? Abu Jahal shi ake kira Amr ibn Hisham, sunan shi kenan aka sa mai Abu Jahal. Yana daga cikin sarakan makiya na manzon Allah, makiyan manzon Allah shine sarkin su, ba wanda ya fi Abu Jahal. Kamar yanzu muka ce abin ga ya sunan shi, ya sunan presidentin ga Muhammad shine flag bearer, ya sunan shi NDC. To Abu Jahal shine flag bearer makiyan musulunci. Abu Jahal shine flag bearer makiyan musulunci. Abu Jahal shine flag bearer makiyan musulunci duka. Wanda yake flag bearer makiyan musulunci shine Abu Jahal. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Abu Jahal da suna shine fir'aunan al'ummansa. Abu Jahal kenan manzon Allah ya sa mai shine fir'auna, wanda za a ce shine fir'auna kuma ya zamana wanda ya kira shi da suna fir'aunan al'umma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Abu Jahal shine fir'aunan wangal abin ga zamani na, iji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan to matsayin Abu Jahal kenan. Kuma muka yi magana irin walakancin da ya soye da manzon Allah. Muka yi magana shine flag bearer, shine shugaban masu ƙin musulunci duka, shine shugaban su. Muka yi magana kuma shi Abu Jahal manzon Allah ma wannan lokaci shi yana kiran shine fir'aunan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal kaman wayanda wai suke faɗi, a'a ba rafani yake ga manzon Allah ba, a'a rafanin manzon Allah shine Abu Lahab. Akwai Abu Lahab, akwai Abu Jahal, duka matsiyata ne, duk shaidanai ne. Abu Jahali, Abu Lahabi shi rafani yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Abu Jahal ba rafani yake da manzon Allah ba. Abu Jahal ya fito daga kabilan nan na Banu Makhzum, sannan manzon Allah ya fito daga kabila na Banu Hisham. Dukkan kabilan Banu Makhzum da Banu Hisham duka Qurayshawa ne, saboda shi tankan su duka Qurayshawa ne, amma shi Abu Jahal ya fito daga Banu Makhzum, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Banu Hisham. A lokacin da aka yi yaƙin Badar aka kashe shi Abu Jahal. Saboda shi ashe muka duba Irin sifa da muka sani na Abu Jahal, muka duba irin ƙiyayyen da Abu Jahal yake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya kenan. Muka duba cewa lokacin da aka kashe Abu Jahal, manzon Allah shine shugaba, shine army commander musulmai, ƙarƙashin shugabancin manzon Allah aka kashe Abu Jahal. To ashe sai mu tabbatar cewa izan Sayyidina Aliyu zai aure ɗiyan Abu Jahal, tankan ba za a yi zaman lafiya ba, ba za a yi zaman lafiya ba, domin ɗiyan Abu Jahal kowane lokaci za ta rinka tunawa cewa ai wanga shine wanda saboda babanta ne aka kashe babana. Sannan kuma za ta ita kishin cewa ita nan ɗiyan manzon Allah ne. Saboda shi kuma kishi mun sani tsakanin mata har ya zama na tsakanin kishiyoyi yana nan. Saboda shi koya aka yi ɗiyan Abu Jahal za ta yi ta kishin Fatima saboda darajar da Fatima ke da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ita kuma ya sunan shi Fatima saboda ya sunan shi sai ta abin ga ɗiyan Abu Jahal, saboda babanta ya mutu ƙarƙashin shugabancin manzon Allah lokacin da aka yi, shine Abu Jahal ya mutu ƙarƙashin shugabancin manzon Allah as army commander, shugaban sojoji, lokacin da aka yi faɗan Badar nan aka kashe shi. Har wa yau ƙiyayyen ma zai ƙaru, kishin ma zai ƙaru. Saboda shi wanga kishi zai bari ta rinka yin abubuwa da bai dace ba, ta rinka yin da Fatima abubuwa da bai dace ba, har ya zama na Fatima ita kuma ta yi wani abin da bai dace ba. Matsayin Fatima a ɗiyan manzon Allah, matsayin Fatima a shugaban mata muminan ran tashi na cikin aljanna, bai kamata a ce ta yi wani abu da za ta yi wani abu da bai dace ba. Saboda shi wanga ɗaya yana cikin ababen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai yadda Sayyidina Aliyu ya aure ɗiyan Abu Jahal, domin ɗiyan Abu Jahal ta ɓata mata rai, ta dame ita Fatima, sannan ta ɓata da Fatima rai. Fatima ta aika ta yi abin da yake bai dace ba, domin ita da ɗiyan manzon Allah ya kamata ta set the best example. Ya kamata abin da za ta yi, ta yi abin da yake kowa zai dube ta ya yi kwaikwayi da ita. Kaga inda a ce ta yi wannan kishi, da mutane su yi magana, ai ga ɗiyan manzon Allah ma har da yau da an faɗi, don gashi ana cewa matan manzon Allah, to amma ai matan manzon Allah ba su da darajar ɗiyan manzon Allah. Sau shi manzon Allah shi ya kiyaye wannan bai faru ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, na kasanci ne a ce Fatima kishiyanta ita ne ɗiyan fir'aunan zamani, fir'aunan al'umman. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen halitta duka, ɗiyan shi dole ita ne fiyayyen mata duka. She a ce fir'auna wanda yake mafi naƙasan naƙasanci, flag bearer abin ga maƙiyan abin ga addinin Islama, shine maƙiyan masu ƙin addinin Musulma, ɗiyan shi she ta zama na kishiyanta ne Fatima. Wanga naƙasanci ne, bai yi ba, kuma kaddara bai bar wanga abu ya faru ba, kuma kaddara bai ƙara bar wanga abu ya faru. Saboda shi darajan Abu Jahal, abin ga ɗiyan Abu Jahal bai kai matsayin a ce ita ne kishiyan abin ga na Fatima ba. Na biyu kenan. Na uku, Khadija da Zainab wanga lokaci kamar yadda muka magana sun bar duniya. Fatima inda a ce an mata kishiya, la'alla an ɓata mata rai, na mace kuwa duka za a ɓata mata rai, ba wanda ya kamata ta te tana magana da shi kamar uwarta ko yayanta ko ƙanwanta. Fatima ba ta da wannan duka, wanda take da shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kuma yana ji da tafiyar da annabcin shi. Da in aka yi auren ga koya aka yi ta zo ta rinka damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bai kamata a ce ita ta zama kishiyan Fatima ba. Hujja na uku, na hujja kuma guda ke ga. Saboda shi muka duba izan a ce an yi wannan aure, ababa da yawa zai damu Fatima, zai bata mata rai. Fatima kuma ba ta da wannan za ta yi da wa magana. Sau shi wanga zai ƙara mata baƙin ciki bisa kan baƙin ciki, bai yiwu ba. Saboda shi wannan aure bai kamata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin hikimansa shi hana wanga aure, ya hana Sayyidina Aliyu ya aure ɗiyan Abu Jahal, ya hana. Ya ce wa innama Fatimatun bada'atun minni, ya ce Fatima yanki ne da gare ni.
Yace yaribuni ma rabaha, ya ce duk abin da ya dame ta ya dame ni. Yace wa yu'zini ma adhaha, duk abin da ya bata mata rai ya bata min rai. Yace wa ana atakhawwafu an tuftana fi diniha, ina tsoron cewa idan ta zama kishiyan ita diyan yaya suna, in Fatima ta zama kishiyan diyan Abu Jahal, ina tsoron cewa diyan Abu Jahal ta yi wani abu da yake abin ga Fatima za ta yi wani abu da zai zama fitina, jarabta ne a cikin addininta. Manzon Allah cewa ana atakhawwaf, ina tsoron auren nan zai zama babban jarabta ne a cikin addininta. Bai kamata kuwa har ya zamana jarabta haka ya kama Fatima ya zamana bata tafiyar da abin da ya kamata ba. A'a, ire-iren Fatima diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kamata ba. Saboda shi manzon Allah kuma ya ƙi yadda, domin idha'un nabi min kaba'iriz zunubi. In an yi auren, duk abin da ya cutar da ya sunan shi, ya cutar da Fatima, ya cutar da manzon Allah. Manzon Allah ya cutu kuwa yana da gaban manyan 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 zunubai. Bai kamata ba a ce kai kamar Sayyidina Aliyu zai hassasa abu har ya zamana manzon Allah ya cutu. Saboda shi wanga bai dace a ce Khadija ita ne kishiyan ɗiyan wanda ake kira Fir'aunan zamani ba. Saboda haka manzon Allah can na ce muna cikin wani hadisi yake cewa ma min muminin ila ana aula bihi fid dunya wal akhirah, ikra'u in shi'tum, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzon Allah ya ce mana babu wani mumini face ni ne manzon Allah, ni ne mafi cancanta da shi nan duniya, haka kuma ni ne mafi cancanta da shi gobe kiyama. Wa za shi cece mu lokacin da aka kasa, kowa ya gagara, wa zai tashi ya taya cece mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai yi. Saboda shi manzon Allah ya ce shi ne mafi cancanta duniya nan da gobe kiyama. Ku karanta in kuna so cikin abin da Alkur'ani ya ce. Mai Allah ya ce? Ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi shine mafi cancanta da muminai fiye da kawunansu. Bi ma'ana duk abin da ka sa gaba za ka yi, in manzon Allah ya ce ka yi, bai kamata ka yi ba, in ji wasu malumma. Duk abin da da ka yi gashi kana yi, ko abin da ka ce ba ka yi, manzon Allah ya ce ka yi, ya kamata ka yi. Abin da muke nufi, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Saboda shi Sayyidina Aliyu mutum ne wanda yake yana da ilimi, yayi karatu. In ka koma kuma Allah na cewa falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Allazina yukhalifuna an amrihi, wanda suke sabawa da horon nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falyahdhari, su yi hankali, su yi sannu, an tusibahum fitnatun, in ba haka nan ba mummunan jarabta zai same su nan duniya, aw yusibahum azabun alimu, ko kuma haka kuma gobe kiyama azaban Allah zai tabbata bisa kansu, zai same su. Saboda shi kai da ba za ka saba da horon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah shine shugaban halitta. Hikimansa idan ya ce ka ayi wannan ka ayi, ko da ma Alkur'ani ya ajiye wanga tahsisi ne ga Fatima, Sayyidina Ali tahsisi ne ga Sayyidina Aliyu, ba za ka iya kai aure ka ƙara game da yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sayyidina Aliyu bai ƙetare iyaka ba, ya yi biyayya ga manzon Allah, ya ƙi aurenta, ƙaddara kuma ya riga ya ajiye Sayyidina Aliyu ba zai yi wannan aure ba. Muka duba manzon Allah na ce mana la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'ina. Yace ɗaya daga cikin ku bai yi imani ba face ni manzon Allah ni yafi so da kanshi, ni yafi so da yarana, ni yafi so da yaransa, ni yafi so da iyayensa, ni yafi so da mutane duka. Saboda shi kowane irin soyayya da Sayyidina Aliyu ke yi da iyan Abu Jahal, son manzon Allah, son Fatima yana daga son manzon Allah. Saboda shi ba za ka gama son Fatima da son wannan ba. Saboda shi dole Sayyidina Aliyu ya bari, ya daina wannan aure, ya kama ɗiyan manzon Allah. Idan Allah ya yi Allahnsa sai ya yi abin da Allah ya ce. Akan haka shi Sayyidina Aliyu, kamar yadda muka faɗi, bai ya sunan shi ba, bai aure ta ba, domin shi son Fatima yana daga son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana guda da za mu yi nan shine, muka duba waɗanda ke ƙoƙari, akwai waɗansu shi su ɗauki wanga hadisi su ce a ai bai kamata kana da mata ka ƙara ba, gashi manzon Allah ya faɗi. A'a, Wannan ba hujja ba ne. Duk wanda ya faɗi wanga magana, ku ce wanga ba hujja ba ne. Lokacin da manzon Allah ya hau kan mimbari yake wanga magana, manzon Allah ya ƙara ya ce, wa inni lastu uharrimu halalan wala uhillu harama. Ni ba wai ina haramta, ina halatta haramun ba ne, kuma ba wai ina haramta halali ba ne. Manzon Allah ya faɗi wanga bisa kan mimbari. Saboda shi kai da kake wannan magana, manzon Allah ya ce a gaya maka baka da hujja. Wanga magana kai ke ɗiyan manzon Allah ne, ke Fatima ne? A'a, ba da ke ake ba, Fatima kawai aka faɗi saboda darajar manzon Allah. Babanki na da wannan daraja ne irin darajar manzon Allah? A'a, bai da wannan daraja, shi ma na ta kanshi ne ya samu gobe kiyama. Diyan manzon Allah wanga keɓe ne, an keɓe wanga ne kawai game da diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dole abin da ya fi haka ma, diyan manzon Allah za ta iya ta samu wannan gata a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi kake ɗoki wanga ya zama miki hujja cewa mijinki bai iya ƙara shi aure. Allah ya ba maza idan sun yi adalci suna da ikon su ƙara, su ƙara. Ke da baki yadda ba, kin saba da dokan Ubangiji. Kai kuma da daka ce ba ka yi saboda matanka ta ce kaka yi, ka saba da dokan Ubangiji, tankan ka bar abin da Allah ya, ka zaɓi matanka kenan, ka bar abin da Allah ya faɗi. Saboda shi wanga magana, wanga labari da muka ɗauko yana gwada irin darajan da Fatima ke da shi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi babu shakka da a ce ba mu ɗauko wanga ba, ba mu yi da sira adalci ba. Dole ya kamata mu ɗauko labarin Fatima ya so mu yi da sira adalci. Shi soyayya bai yiwuwa ba tare da biyayya ba. In ka ce kana so na mace, ya kamata ka bi ta, ba ka ƙyale ta. Ko ina take kana binta, kana sai mata abu, kana bata kuɗi, bin kenan kana binta. Inda kake gwada soyayya, ta san kamar a wani na so na, ka sai mata flowers, ka sai mata riga har lokacin da za a yi aure, ko ba haka ba? To shi manzon Allah kuma, wa man lam yattabi amrahu laysa min muhibbina lahu. Duk wanda bai bi horon uban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi daga masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu koma mana me Allah ya ce muna: kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kun ce kuna son Allah, domin duk wanda son manzon Allah shine son Allah, son Allah shine son manzon Allah. In kana son manzon Allah, kana son Allah. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi ni, ji manzon Allah. Saboda shi ba wai ka ce kana son manzon Allah ba, ka gwada muna kana son manzon Allah. In za ka gwada son manzon Allah, sai ka bi manzon Allah. Ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda ya zo muku da shi ku riki, abinda ya hane ku ku hanu. To ka gwada muna kana son manzon Allah na hakika kenan, son manzon Allah na hakika kenan. Ali ibn Abi Talib yana cikin waɗanda suka bi umarnin manzon Allah, yana cikin muhibbina lahu mudi'ina lahu, yana cikin waɗanda suka so manzon Allah, yana cikin waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Alfazazi yayi magana zai gwada muna sakamakon wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfazazi ya ce, jaza'u mudi'ihi harirun wa jannatun, fada qaulal kaffari asabathu jinnatun, fama huwa illa min jahannama junnatun, agatha bikillahu alwara fahawa muznatun, turawwi sada aw zullatun tutafayyu. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Alfazazi ya ce jaza'u mudi'ihi harirun wa jannatu. Alfazazi zai gwada muka sakamakon kai da kace muhib, kana cikin muhibbuna, ko a'a, in da mu yi bisa kan magana, bisa kan maf'uli, mu ce kana cikin muhibbina lahu, kana cikin masoyan manzon Allah, ko kana cikin mudi'ina lahu, ko kana cikin masu bin manzon Allah. Alfazazi ce kana da sakamako. Wani abu ne sakamakon ka? Yace jaza'u mudi'ihi, sakamakon wanda ke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce harirun, da a bashi harirun, alhariri shine silk, idan ya shiga aljanna. Kuma daga cikin sakamakonsa za a bashi mai aljanna, zai shiga aljanna.
Sakamakon ka kenan, zaka shiga aljanna matukan kana cikin mudi'ina li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kana cikin muhibbina li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zaka shiga aljanna. Iza Alfazazi ya ce sawabul mudi'ina lahu harirun yalbasunahu wa jannatun. Da su sa shi alhariri nan, da su sa shi ran tashin kiyama. Ba irin silkin ganan nan gaba fa, a'a, wanga silk daban ne. In ke na mace ne, idan kika sa namijinki ya waiwaye ya dube ki, ba inda yake son ya tafi. Haka kai kuma idan ka sa matanka ta waiwaya ta dube ka, ba inda take son ka tafi. Irin wannan alhariri kenan na gidan aljanna. Alfazazi ya ce fada'a qaulal kaffari asabatku jinnatun. Ya ce fada'a qaulal kaffari, ya ce ka rabu da faɗan nan na kahurai. Kaffari, wanga kaffarin kafiru ne, amma kafiru izan ya ɗauki wazani na fa'alun shine kaffarun, nan ya zama kaffarin, ƙaulal kaffari ya zama me, don saboda menene ake kira mudafu mudafu ilai, ya ɗauki kasira, she kafirun ne ya samu mubalaga, saboda mubalaga, saboda ya kai matuka a wurin kawurci, kamar irin kawurcin nan na shi Abu Jahal da Abu Lahabi. Abin ga Abu Jahal shi mu ce huwa rajulun kaffar, bai kamata mu ce mai kafiru ba, muka ce kafiru mun rage ma kafurci shi, shi mu ce kaffaru, mu kai matuka, ya kai matuka a cikin kafurci. To wanga amsala ne na mubalaga. Abin ga Alfazazi ya kawo, ya ce fada'a qaulal kaffari, ya ce ka rabu da faɗan nan na kawurai da suke asabatuku jinnatu, da suke dangana hauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga baki guda uku, idan kisra ya sake ko ya ɗauki fataha farko ko ya ɗauki kasra ko ya ɗauki lumma, fasarar suna sakewa, shine jinnatun. Idan ka ce jinnatun hauka kenan, in ka ce jannatun da jimun da fataha, jannatu aljanna kenan, in ka ce junnatun garkuwa kenan, bi ma'ana shield, abu da zai kare ka. To nan aka kawo fada'a qaulal kaffari, ka rabu da faɗan nan na kawurai da suke cewa asabatu jinnatu, da suke dangana hauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai fa ma huwa, suna cewa cikin Alkur'ani me suke cewa? Ya ayyuhal lazi nuzila alayki dhikru innaka lamajnunu. Suna cewa ya kai wanda aka saukar da zikirin Alkur'ani, ba wai sun yadda an saukar da manzon Allah Alkur'ani ba ne, a'a, wa zakaru tanzilar zikri ala sabilil istihza'i, cewa da suke ai kai ya wanda ya kai wanda aka saukar da Alkur'ani, suna mai wai izgili ne, suna manzon Allah ba'a ne, don ba su yadda kamar an saukar da manzon Allah Qur'ani ba, ba'a suke ya kai wanda aka saukar da Alkur'ani akan ko ba su yadda an saukar mai da Alkur'ani ba. Suka ce innaka lamajnunun. Allah na ga mana can cikin Alkur'ani, sai suna innaka lamajnunun, suna cewa kai manzon Allah, suna dangana hauka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai ce musu komai ba, Allah yayi da manzon Allah raddi. Allah fa kazzabakumullahu ta'ala, Allah ya karyata maganar su dangana hauka da suke da manzon Allah. Allah ya ce musu awalam yatafakkaru, shin ba su yin tunane ne? Ma bi sahibikum min jinnati, ai manzon Allah ba mahaukaci ba ne. In huwa illa nadhirun mubinun, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zamo ba face mai gargaɗi ne, mai bayyanawa, mai bayyana Alkur'ani, mai bayyana abin ga, mai bayyana Alkur'ani, mai bayyana ambato. Saboda shi da suka ce da manzon Allah ya ayyuhal ladzina unzila alayki dhikru innaka lamajnun, Allah ya amsa musu ya ce awalam yatafakkaru ma bi sahibikum min jinnatin in huwa illa nadhirun mubinun. Saboda shi nan Alfazazi ke cewa ai fa ma huwa, ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma huwa, ai manzon Allah bai zamo ba kaman can da Allah ke cewa ai in huwa illa nazirun mubinu. Alfazazi ne ce fa ma huwa, ai manzon Allah bai zama ba illa manzon Allah illa junnatun min jahannama. Nan kaga ya ɗauki juma ya ce manzon Allah garkuwa ne, shield ne daga wutan jahannama. Kai da kake cikin mudiina li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muhibbina li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to ran tashin alkiyama manzon Allah zai zama maka garkuwa, zai kare ka ga barin shiga wuta. Shine nan Alfazazi ke cewa fa ma huwa illa min jahannama junnatun, ya ce manzon Allah junnatun garkuwa ne, shield ne daga wutan nan na jahannama. A azanallahu minha, Allah ya muna tsari ga barin wutan nan na jahannama. Alfazazi abin da ake nufi junnatun a cikin shari'a ya ce tursu wa wiqaya min nar jahannama. Yace ai junnatun shi garkuwa, abin da ake nufi shine tursun, tursun shine shield, wa wiqaya shine kariya ne daga wutan nan jahannama. Abinda ake nufi junnatun. Wa in kana amru kazalika, Idan al'amari kuma ya zama haka nan, faluzu bihi mahi fa huwa li kulli junnatun, faluz bihi mahi, saboda shi ka nemi mafaka daga mafakan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin manzon Allah garkuwa ne na wutan jahannama. Wani mawaki ya wallafa wanga, shi kuma ya ce faluzu bihi mahi fa huwa li kulli junnatun, ya ce faluz, ya ce ka nemi mafaka bihi mahi, da mafakan nan na manzon Allah, fa huwa li kulli junnatun, manzon Allah ga kowa garkuwa ne, idan ka bi shi zai kare ka ga barin shiga wuta gobe kiyama. Alfazazi bai tsaya ba, ya ce agatha bihillahul wara, ai Allahu Ubangiji agathal wara ya taimaki halitta bi irsalin rasuli sallallahu alaihi wasallam, da aiko manzon Allah da yin nan taimako ne da yayi da mu halitta, ya taimake mu ne. Fahawa muznatun, manzon Allah fahuwa muznatun. Alfazazi ya kawo wani baki na ya ce fahawa, fa'un da ha'un, ha da ha, wanga ha ha ne ba ha ba, ha'un fahawa kaman huwa, fahawa aka gama aka ce fahawa muznatun. Me muke nufi da fahawa? Ba baki guda ba ne, fa'un ne da wa'un ya gamu, shi huwa da hiya. Shi ishiriniya akwai ababa, muna son mu ji balaga, muna son mu koyi ilmul bayani, ilmul ma'ani, duka mun gan shi cikin ishiriniya. Muna son mu ga tasriful asma'i da tasriful af'ali, duka mun gan shi cikin ishiriniya. Muna son mu ga abin ga ya sunan shi nahau, mun gan shi cikin ishiriniya. Nan da Alfazazi kawo fahawa, fahawa menene fahawa? Fa'un ne, fa da huwa. Shi huwa da hiya damiru lil ga'ibi mufradu muzakkaru ne au muannas. Huwa muzakkari ne, damiru ne lil ga'ibi ga wanda ba shi nan, huwa yashrabu, shi yana sha, ba shi nan, huwa yashrabu al-ma'u, huwa yashrabu al-ma'a fil kub, yana shan ruwa cikin kof, ba shi nan, ko hiya ba ta nan, damiri ne lil ga'ib mufrad muzakkar, ko ba haka nan ba? Saboda shi ya juzu taskinul hau, yana yiwa izan huwa ko hiya ya zo gaban fa'u, fa'ul harful atafi ko fa'un, fa'un nan na istinafiya, izan huwa ya zo gaban shi ana gama su a ɗaure, kana iya ka ce fahawa, ba shi ka ce fahuwa ba, kana iya ka ce fahawa. To nan shine Alfazazi ya ce fahawa musnatun, ba wai baki guda ba ne, baki biyu ne. Ka iya ka ce wahawa ko ka ce fahawa, shine wahuwa shi ka ce wahawa, fahuwa shi ka ce fahawa, wahiya shi ka ce wahaya, fahiya shi ka ce fahaya. To ye yanda yake kenan. Sannan shi kuma huwan ga idan lamun ya zo mai yana iya ya zama lahuwa, shi wannan ba daurewa. Can muka duba cikin Alkur'ani Allah na cewa inna haza lahuwal qasasul haqqu, lahuwa ai mun gani lamun ne, lahuwan nan ba baki guda ba ne, lamun ne da huwa da mirul ga'ib lil ga'ibi mufrad muzakkar, lahuwal qasasul haqqu. Saboda yanda yake kenan yana iya kuma ya sumbance rungume abin ga ya sunan shi hamzatul istifhami, kaman ka ce a huwa fil baiti, ka iya a ci wanga ana ba faɗi cikin magana, ana faɗi shi ne cikin shi'iri, kamar cikin wallafa waƙa ishiriniya, ka ce a hawa fil baiti, bi ma'ana a huwa fil baiti. Nan ga hamzat, ga hamzan istifhami ne, hamzatul istifhami ne. In ka gama shi da huwa ka iya ka ce a huwa fil baiti ko ka ce a hawa fil baiti, kana iya kai amfani da shi haka nan. Nan Alfazazi yayi magana ya ce fa huwa muznatun. Nan mu duba Alfazazi ya ce abin da muke nufi da muznatu shine farin girgije. Ya ce manzon Allah fa huwa muznatun, manzon Allah farin girgije ne. Za mu yi magana, akwai almajirai ƴan uwana, za mu shiga cikin magana na almajirci. Me alfa ake nufi da fahuwa muznatun? Alfazazi ya shiga cikin wani fannin bayani daban da muke kiran shi ilmul bayani. Ya ɗauko fannin nan cikin ilmul bayani da muke kiran shi at-tashbih, kamantawa. Kamar misali zan yi bayani don Allah mu saurari bayanin ga sannan mu fahimci abin da Alfazazi ya kawo, abin da yasa Alfazazi ya ce fa huwa muznatun. Kana iya ka ce huwa kal bahari karaman, shi kaman gulbi ne a wurin karimci. Nan akwai abu huɗu da muke kiransu arkanu tashbihi. Idan da ka kawo tashbihi ka ce huwa kal bahari karama, akwai abu huɗu arkanu tashbihi. Akwai mushabbahu, huwan nan sunan shi mushabbahu, shine wanda aka kamanta abu da shi. Mushabbahu bihi shine bahari, shine gulbin nan. Don ka ce huwa kal bahari, mun kamanta shi da gulbi. Mushabbahu bihi shine baharu, huwan nan shine mushabbahu. Karaman nan shine wajhu shabahi, shine abin da aka ɗauki aka kamanta shi da shi, shine karaman nan shine wajhu shabahi. Muna da adatu tashbihi shine ka kef nan, shi aka samu abu huɗu: huwa kal bahari karaman, huwa mushabbahu, kefun nan adatu tashbihi, baharun nan mushabbahu bihi, karaman nan muna kiran wajhu shabahi. A cikin Wanga fanni na ilmul bayani tashbihi muna da rukunan ga guda huɗu. Idan kai magana ka kawo hudun duka, kace fulanu huwa, koko kace a huwa kalbahari karaman, kace ai shi kaman gulbi ne a wurin kyauta. Abin da kace kenan. Gulbi kuwa yana da ababa da yawa, akwai kyauta, akwai yalwa, duka gulbi na da shi. Shi nan baka kira duk sifan da gulbi ke da shi ba shi kake amfani ba. Abin da ka ɗauki ne shine karimci na gulbi, shi ka ɗauki ka kawo shi ya zama wajhu tashbihi. Shi ka ɗauki ka kamanta huwa da shi, kace huwa kalbari, shi kaman gulbe ne, kace a wurin karimci. Saboda shi mu koma example na biyu, mutum ka iya ka cire karaman wajhu shabahin nan, ka ce huwa kalbahar, huwa kalbahari, baka cewa huwa kalbahari karaman, shi ka ce huwa kalbahari. To in ka ce huwa kalbahari, wanga tashbihi ya fi kai matuƙa, ya fi na farkon da muka ce muka kawo karaman nan. Domin nan da ka ce huwa kalbahari, waton duk sifan da gulbi ke da shi kana nufin wannan sifa. Huwa kalbahari karaman, huwa kalbahari sa'atan, huwa kalbahari wa gairi zalika. Huwa kalbahari a wurin karimci shi kaman gulbi ne, a wurin yalwa shi kaman gulbi ne. Dukkan sifa da muka sani na gulbi kana nufin shi nan kaman gulbi ne a wurin wannan sifa. Ai kaga da muka cire wajhu shabahin nan, she ya bari wanga da muka faɗi da muka ce huwa kalbahari nan ya fi wancan ƙarfi, ya fi mu ce huwa kalbahari karaman. To na uku da za mu yi magana, she ya ce huwa baharun, nan ga bai ce kalbaharin ba, ya ce huwa baharun. To wannan da ya ce huwa baharun, kaga ya cire, akwai ya cire adatu tashbihi. Na farko, na biyun da muka kawo muka ce huwa kalbarin nan, abin da aka cire shine wajhu shabahi, shine karaman nan shi aka cire. Nan ga da ya ce huwa baharun, ya cire wajhu shabahi, ya cire karaman nan, ya cire kefun nan. Abinda ya saura shine mushabbahu da mushabbahu bihi. Fulanun huwa shi ake kamantawa, mubtada, baharun habarun mubtada, muka ce ai shi gulbi ne. To idan muka samu tashbihi ya kai an cire wajhu shabahi, aka cire adatu tashbihi, wanga muna kiran tashbihul baligh, li'anna fihi mubalaga. Wanga muna cewa tashbihi ne wanda yake an kai matuƙa, an ce mai shin nan gulbi ne. Me yasa? Idan ka ce huwa kalbaharu, kana nufin shi gulbin nan ya fi shi daraja. Shi huwan nan yana ƙasa da gulbi, bi ma'ana gulbin nan ya fi daraja. Saboda shi da Alfazazi dai kawo, bai ce huwa kalmuzni ba, bai kawo ba. In ka ce huwa kalmuzni, ai huwan nan damiri ne ga'ibi, yana nuni bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai ce huwa she ce jin huwa she ce me ya ce huwa muznatun ba, kalmuznati ba, bai ce ba. In ka faɗa haka nan tankan shi muznatin, shi girgije, abin da ake nufi da muznatin shine girgije fari, tankan shi girgije fari ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Amma girgije bai fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda shi Alfazazi nan bai ce huwa kalmuznati sheka wajhu tashbihi ba, a'a, bai ce huwa kalmuznatu ya tsaya ba, a'a, ya ce huwa muznatun, she kawo tashbihul tabligi ko tashbihul balig, ya kai matuƙa a wurin kamantawa. Ya ce ai manzon Allah muznatun sahabatul baidaw ne, bi ma'ana shi girgije bai fi manzon Allah daraja ba. To ai kaga magana kenan, ilimi na ya sunan shi bayani kenan, ya ɗauko tashbihi manzon Alfazazi ya kai matuƙa a wurin kamantawa, ya ce huwa muznatun, kuma can ya ce huwa zullatun, ya ce manzon Allah muznatun ne, ya ce farin girgije ne tura wisada da yake kashe kishin ruwa, bi ma'ana dukkan mai jin kishin ruwa idan ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, she kashe mai kashin ruwan nan. She malam ya kawo bayani ya ce wa fi hadisi inna masala ma ba athani Allahu biki, manzon Allah na cewa kwatancin abin da Allah ya aiko ni da shi minal huda, na wurin shiriya, wal ilmi da ilimi, kwatancin abin da Allah ya aiko ni da shi na wurin shiriya da ilimi, kamisilil gaisi, kaman kwatancin hadari ne asabal arda da ya zo bisa kan ƙasa, fakanat minha buqatun qabilatil ma'a, shi aka samu wani wuri ta ruwan ya faɗi, shi ta amshi ruwan, fambatatil kala'u, sai shuki abin ga shuki ya tsiro, wal ushbu ciyawa duka ya tsiro, itatuna duka suka tsiro, kasirun dewa, itatuna dewa da grass ciyawa dewa suka tsiro, wani wuri kenan da ruwan ya zuba. Wa kanat minha buqatun, shi aka samu wani wurin kuma amsakatil ma'a, ta amshi ruwan, fa nafa Allahu bihin nasu, she mutane suka amfanu da shi ruwan, fasharabu suka sha, Daga shi ruwan nan suka sha, wasaku suka shayar da dabbobinsu, suka shayar da shukinsu. Shi kuma aka samu wani wuri daban, wa kanat ta'ifatun qi'anu, wani wuri kuwa da aka samu wannan wurin rocky ne, duwatsu ke wurin, la tamsikul ma, da ruwan nan ya zuba ba ta iya ta riƙe ruwan, wala tumbitu kala'u, sannan wannan kuma wuri tsira bai iya fitar. To nan ga ya kawo kwatanci guda uku. Haka shiriya na manzon Allah da ilimin manzon Allah yake kenan. Ma'ana akwai wanda za su shiryu, da su karu da ilimin nan na manzon Allah, akwai wanda kuma ilimin nan da shiriya nan na manzon Allah bai zama musu komi. Saboda lokaci ya tafi, da akwai firar zan ɗauka amma ban ɗaukowa, barin karkare wanga ya sunan shi ishiriniya, wanga ishiriniya, saboda shi manzon shi Alfazazi ya ce fa huwa muznatun, ya ce ai shi ya sunan shi, shi manzon Allah muznatun, farin girgije ne, tura wisada, da dukkan mai jin kishin ruwa, in dai kana son ka kashe kishin ruwanka, in kana son ka koshi da ruwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu wannan, kamar yadda muka ɗauke wanga hadisi. Au zullatun, ko ka ce wa zullatun, an ga yana maimakon wa, ka ce fa huwa zullatun, manzon Allah zullatun inuwa ne, kullu shay'in azallaka fa huwa zullatun, duk abin da zai inuwatar da kai, wannan abin muna kiran shi inuwa. Manzon Allah fa huwa zullatun, ya kawo kuma tashbihu balig, ya ce manzon Allah inuwa ne tutafayya'u, da ake samun inuwanta. Malumma suka ce da ake samun hantsinta, bi ma'ana inuwa ne kaman girgije ne da ka yayi duhu ba rana, ya tare rana, shi ka samu inuwa ƙarƙashin girgije, ko rumfa ne da yake ana rana ka shiga ka samu inuwanta. Yace manzon Allah zullatun, manzon Allah inuwa ne tutafayya'u, da ake samun hantsin wannan ya sunan shi wannan inuwa. Saboda shi nan za mu tsaya, mun samu awa guda cap, da mu tsaya mu ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifu wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
حي على الفلاح.